Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. In ka san ka yi KYC na Pi Network sannan ba a yi maka migration ba, to ga abin da za ka yi. In ka zo cikin dashboard naka na Pi, ga wannan left upper quadrant 3 dot nan da ke nan, za ka danna shi. Sai ka shiga mainnet, wato mainnet checklist nan, sai ka dawo ka danna mainnet checklist nan. To waɗannan ga su nan, wannan steps ɗin kun gani from 1 to 9. To dama wannan shine yake wahalan wucewa. To yadda za ku yi, kun ga step 1, 2, wannan step 3, confirm your wallet nan, your Pi wallet. To yadda za ka yi a nan ɗin, sai ka danna create a new wallet. Kana danna create a new wallet, za su baka sabon seed phrase. Suna baka, sai ka dawo nan, sai ka yi pasting nashi. Kana pasting nashi, sai ka danna confirm your wallet. To kana yin confirming, za ku ga ya dawo kamar yadda na wannan yake. Ni a yanzu na riga da na yi, saboda mun gwada da wani account ɗin yana yi normal. To bayan 24 hours sai ku dawo, sai ku danna wannan step na 6 nan. Kawai kuna dannawa za ku yi scrolling can ƙasa kamar yadda kuka yi a baya, preparing document, kun gani. To sai ka danna I accept, amma ba zai ba, dole sai bayan 24 hours. Sai ka yi pasting wannan seed phrase naka, sai ka danna sign, shikenan. Normal, insha Allah within 24 hours bayan kai wannan za su tura maka.